Jahili ne yake zuwa rediyo ya soki wani ya ce wane ba ɗan kaza ba ne. Kai dai abin da ake so ka zama mai tarbiyya, mai mutunci, mai kima, mai kamala, mutuncin da za a iya jefar da ɗan gida ma a ɗauko ka. Ai ana yi mutane da dama, wani yanzu sai ya ga da nasa saboda abun kunyar da yake jikin nasa, da abun kunya na tarihi da yake jikin nasa, gwara ya jefar da shi. Mun yi imani Sanata Barau zai yi kuma gwamna nan gaba, domin irin wannan takin da ake zubawa shugabanni muna fatansa, muna son shi a ci gaba da zuba mutane.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To Malam Abdulrahman, farko na ji A'in Jafaru ta zo rediyo tana cewa Sanata Barau ba zai kuma yin takara a Kano ba saboda ba ɗan Kano ba, ba ɗan Kano ba ne, ɗan Kogi ne. To ni ca nake ma yaba wa Sanata Barau zati, saboda Barau a matsayin alherin da ya shimfiɗa wa jihar Kano, yau ya ƙwaci 'yan Kwankwasiya. Gashi nan har da abokanmu da yaranmu suna ta mallakan motoci da kuɗaɗe, wanda tsarin Kwankwasiya ba ta yarda a ci a sha ba. Amma saboda Barau ya kwance rigizarsa kamar yadda ya saba, yana ta yin fatan alheri ga kowa da kowa, yau an wayi gari sun koya. Shi yasa Allah ya ce a ba da zakka a bayyane, saboda waɗanda ba sa yi sai su koya. Yau abin da Barau yake, gwamnatin jihar Kano muna yaba mata, muna murna da farin ciki ta yi koyi da Sanata Barau. Mutane suna ta shiga cikin ni'ima. Kuma da take gori, shi gorin nan ma in ba a yi maka shi a Kano ba, ba za ka ci gaba ba. Mu ɗauki tarihin gwamnoninmu kakaf guda uku. Na farko mu ɗauki Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. An yi masa gori, aka ce ma asalinsa Bayarabe ne, ba ɗan Kano ba ne. Amma me ya Kwankwaso bai yi ba? Ya yi ɗan majalisar tarayya, ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi sanata. Mu dawo kan Malam Ibrahim Shekarau, shi ma aka zo aka ce ba ɗan garin nan ba ne, ɗan biyu ne. Ya shiga ma rediyo ya ce shi da ana cewa babur kai babur ne, ya ce mai salansa biyu, saboda ya hutar da masu gori. Malam Ibrahim Shekarau daga malamin makaranta a aikin gwamnati sai da ya ƙure ya zama famanan sakatare. Daga famanan sakatare ya shiga siyasa, ya yi gwamna, ya yi minista, ya yi sanata. Ba a san me Allah zai yi nan gaba ba, har takarar shugaban ƙasa. Shi kansa Dr. Abdullahi Umar Ganduje haka aka ce ai ba Bafulatani ne na asali ba, ba Gobiri ne. Kaga kuma Gobirawa asalinsu daga ina? Nijar. Aka ce ba Gobiri ne. Saboda haka yau Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga matsayin ma'aikacin gwamnati da ya kai famanan sakatare, sai da ya difiti gwamna shekara 8, ya zo ya gwamna shekara 8, sannan kuma yau menene shi? Shugaban jama'iyya ne na ƙasa baki ɗaya bayan mukamai daban-daban. To kaga kenan in aka yi maka gori sai ka zama wani. Duk waɗanda aka yi musu gorin nan.
Kamar kana so ka ce tsani ne shi kansa gorin ma?
Gorin zani ne wanda ya isa. Ka san babu takaici mutum bai san asalinsa ba ya zo yana faɗan naka, ko kuma shi ba shi da nasa asalin, ko kuma asalinsa shi abun gudu ne a wajensa, kuma a wayi gari ya zo yana duba masu asali. Ai mai asali ake cewa daga guri kaza yake. Kuma waɗannan gwamnonin ai sun yi ƙoƙari wajen wato haɗin kai da irin kauce siyasa irin wannan ta gore-goren. Kwankwaso ya ɗauki Bayarabe ya sa a gwamnatinsa, ya ɗau Gara ya sa a gwamnatinsa, ya ɗau Inyamuri ya sa a gwamnatinsa. Haka Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki Bayarabe ya sa a gwamnatinsa, ya sa Inyamuri, abokinmu ne ma Tony daga Sabon Gari, ya sa a gwamnatinsa, ya ɗauki ƙabilu daban-daban. In ka zo kan Abba, Abba kansa da ya tashi ma shi Kwatakwali ya ɗauko daga Togo ya mata mai bashi shawara. Kuma muka shiga muka yi mata fatan alheri a rediyo. Wannan kwatakwalen a tarihi a sarakunan da suka shuɗe, wani sarki ma ya ɗauko ta ya yi mata jakadiya a jihar Kano. Kaga dai gidan sarauta sai kan tsatso ne, kana da tarihi, wane ya gaji wane, wane ya gaji wane. To wannan sarki da ya shuɗe wanda ake kira Ɗan Ƙurƙyalo ya ɗauko Kwatakwali daga Togo ya ba ta advisor. Saboda haka in an zo ana cewa Barau Jibrin Ba zai yi takarar gwamna nan gaba ba? A to da da ya takarar majalisar tarayya, waye ya bashi? Allah da ya bashi yana nan ko baya nan?
Wai
Ka ce mun yana nan. Da aka zo ya takarar sanata aka ce ba zai yi ba, duk waɗanda suka yaƙe shi suna ina? Allah ya kuma ɗauka ya bashi. Ya zo kuma karo na biyu aka kuma zuwa aka yi ca, aka haɗu da ko'ina aka yaƙe shi, amma Allah ya ce ka zama, saboda Allah ne yake miƙa mulki inda ya so, lokacin da ya so. Mun yi imani Sanata Barau zai yi kuma gwamna nan gaba, domin irin wannan takin da ake zuba wa shugabanni muna fatansa, muna son shi a ci gaba da zuba mutane na gori.
Wai amma kar a ce magana tunasarwa ake, duba da cewa can ɗin shine tushe. Me yasa da ayyukan alkhairi da yake kawowa nan can ba zai je su ma ya musu ba?
To in ka duba tarihin musulunci gaba ɗaya, duk da ita bana jin ta yi karatun addini, da ba ta yi wannan ba. Misali mu ɗauka, ba zan ɗauka da tsayi ba ma, mu ɗauki Annabi Yusufa, ɗan ƙabilar Ibraniya ne ko? Ya bar ƙasarsu ya tafi ƙasar Misira, ya je ya yi mai Allah ne ma da kansa ya umarce shi ya ce ka karɓi mai ba da shawara. Ƙarshe sai da ya zama babban ministan Misira. Ka fahimta? Saboda haka hijira in ka kalle ta, mutum ya tafi daga ina, manzon Allah wanda aka yi duniya domin sa ya bar Madina ya tafi Makka, sai da ya tsawatar mana mamu al'ummarsa ya ce kar ku hantari mutanen Madina, ku karrama su, ko me suka yi musu ku yafe musu, saboda girmama fiyayyen halitta. To a tarihi da wayewa da gogewa da ilimi gaba ɗaya da tarihin addinin musulunci, jahili ne yake zuwa rediyo ya soki wani ya ce wane ba ɗan kaza ba ne. Kai dai abin da ake so ka zama mai tarbiyya, mai mutunci, mai kima, mai kamala, mutuncin da za a iya jefar da ɗan gida ma a ɗauko ka. Ai ana yi mutane da dama, wani yanzu sai ya ga da nasa saboda abun kunyar da yake jikin nasa, da abun kunya na tarihi da yake jikin nasa, gwara ya jefar da shi ya ɗauko wani. Saboda haka mu a Najeriya constitution ma ya ba da dama, A'in Jafaru ki sani, idan yau ɗan Kano ya tafi Enugu ya je shekara 4 zai iya yin takarar gwamna ma. Kuma ni a unguwata a nan Darma municipal, ɗan Darma ya tafi ya je Ibadan ya ci zaɓen ciyaman. Kabiru Alhassan Rurum ɗan Rano ne, daga Rano ya tafi Lagos a Mile 12 Shomolu Local Government ya je kansila. Ahmed Makarfi wanda ya gwamnan Kaduna ɗan garin Malam ne. Adamu Mu'azu wanda ya gwamna a Bauchi ɗan Sumaila ne. Sai ai ta kawo maka yadda mutane, saboda jujjuyawa tsari ne daga Allah, yana miƙa mulki inda ya so lokacin da ya so. Saboda haka A'in Jafaru, a riƙa gode wa mutum in aka san mutum ya zo da abin gaskiya, kamar yanzu da muke yabawa Abba, yadda Abba ya tsaya ɗan tsakankanin nan yake ta ƙoƙari wajen jiƙa 'yan jama'iyya da taimaka musu, da ba su abinci, da ba su kuɗaɗe, da ba su motoci. Wato yadda Sanata Barau Jibrin yake ya yi koyi da Barau, ko iya haka Barau ya tsaya, ai ya yi nasara domin ya ceto al'ummar jiharsa.
Ba a ce Barau ya yi koyi da Abba ba?
To
Ba a ce Barau ne ya yi koyi da shi Abba ba?
ai ko 'yan Kwankwaso ma da ya hirarsa, ku manema labarai ne da ku aka yi, abin da Barau ya yi shi Kwankwaso ya nuna yanzu za su zo su riƙa yi, ya ce mu ma za mu zo mu riƙa karɓar mutane saboda ana karɓar namu. Waye yake karɓar nasu? Sanata Barau. Saboda haka Sanata Barau,
An ce fa 'yar birin-birin ce, duk 'yan cikin gida kuke karɓa, kuke cire musu hula.
Sanata Barau, muna ƙara godiya da Allah ya mana ni'ima da Sanata Barau, shugaban da kowa yake so ya koyi da shi, kowa yake so ya zama irinsa. Wanda ya rasa Barau sai ya tagumi.
Ina saƙonka na ƙarshe?
A ƙarshe ina ƙara gaya wa 'yan siyasar mu kakaf, mu kalli abin da ya dame mu na shugabancinmu. Idan kai ɗan APC ne, muna da gwamnatin tarayya, ga ayyuka nan daban-daban ana zubawa, ga inda za ka ba al'umma haƙuri ka ba su, inda za ka ɗauko ayyuka ko ba ayyuka ka je jikin Barau Jibrin za ka yi ta ɗauko abubuwan da za ka riƙa gaya wa mutane. Idan NNPP kake yi, ka ɗauko aikace-aikacen Abba Kabir Yusuf, ba ga su Alajiji na goda nan ba, su ma sun yi koyi, sun fito da wani shirin kacici-kacici suna ta yi, ana ta yin tambaya suna ba, ko ni na buga waya a na samu kyautar 50,000. Saboda me? Saboda alherai suna ta sauka. Wannan shine kishi na jama'iyya da gwamnati.
Amma gaba ɗayanmu 'yan uwan juna ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Gori yana ɗaukaka mutum, domin haka Allah ne yake miƙa mulki inda ya so, lokacin da ya so. Amma muna fata, muna addu'a, muna roƙo Allah ya tabbatar mana da Sanata Barau Jibrin a gwamna zaɓe mai zuwa.